Mus'ab bin Umair wanda mutum ne daga cikin sabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mafi ado na mutanen Makka a zamaninsa, mafi sanya turare, mafi ado, mafi kwalliya a lokacinsa. An haife shi a cikin ni'ima, ya rayu a cikin ni'ima da jin daɗi, haka har ya taso cikin samartakarsa yana cikin gidan kuɗi da ni'ima da jin daɗi ba talauci. Tun haihuwarsa har zuwa samartakarsa a cikin daɗi ya taso. Saboda haka ana masa laƙabi kuma da Mus'abul Khair. Sannan mahaifiyarsa ta kasance lokacin da ya musulunta ba abin da yake jin tsoro yake kawo masa cikas fiye da mahaifiyarsa. Saboda wannan musuluncin da yana jin tsoron ta a wannan lokaci, ba abin da yake jin tsoro fiye da mahaifiyarsa wacce za ta kawo mai cikas ɓangaren addinin da ya shiga na musulunci. To saboda haka ya dinga jin wannan tsoro a wannan lokaci. Har ya kasance Mus'ab radiyallahu anhu ya kasance yana ɓoye musuluncinsa, ya tafi zuwa Darul Arqam inda manzo Allah yake zama tare da sahabbai a koyar da su addini. To shi ma Mus'ab a ɓoye yake zuwa wajen manzo Allah a cikin wannan gida, zuciyarsa cike take da imani da kuma tabbatar da imani a wannan lokaci, har lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai kawo mafita. Mus'ab bin Umair ya haɗu da cuta mai tsanani ta ɓangaren mahaifiyarsa lokacin da ya musulunta. Dalilin wannan musulunta ta sa mahaifiyarsa ta yi fushi da shi, ta ce ba shi ba ita, duk wata ni'ima da yake takama da ita, jin daɗi da komai, ta ce ta janye hannunta daga gare shi, kada ya sake dosar ta da wani abu, saboda ya shiga addinin musulunci. Amma duk da haka Mus'ab bin Umair bai biya wa duniya da son zuciya ba, ya karɓi addinin musulunci, ya zubar duk da wani abu da yake na duniya saboda Allah, saboda addinin Allah. Wata rana Mus'ab ɗan Umair ya fito cikin wasu daga cikin musulmai, sahabban Annabi kenan, suna zazzaune. Saboda haka sai suka kalli Mus'ab ɗan Umair a wannan lokaci, sai idanuwansu suka zubar da hawaye, kowa sai ya rushe da kuka. Saboda me? Sun gan shi cikin yanayi, kayansa ya gagu, kaya marasa kyau, sai rayuwarsa ta baya ta dawo musu. Suka ce wai jebu Mus'ab ne yanzu yake da cikin waɗannan kaya, kayan ƙasƙanci, kaya wanda suke marasa kyau. Saboda haka sai abin ya faɗo musu, sai suka dinga zubar da hawaye saboda tausayin Mus'ab ɗan Umair a wannan lokaci. Sannan kuma saboda me ya bar wannan dukkanin adon da yake da jin daɗi na duniya, ya bar shi ne saboda Allah, saboda Annabi. Ya zaɓi addinin Allah da kasancewa da Annabi akan komai. Duk tsananin da ya shiga bai sa ya koma ga duniyan nan ba. Har ya kasance Mus'ab ɗan Umair wata ran ya samu ya ci abinci, wasu kwanakin kuma baya ci ba samun ma abincin da zai ci. Ka duba gatan da yake a ciki kafin wannan lokaci. Wata ran ya samu abinci ya ci, sai ya kwanaki ma bai samu abinci ya ci ba, saboda me? Saboda addinin musulunci. Duk da hakan kuma bai sa ya samu rauni a cikin addinin musuluncinsa ba. Da zuciyarsa tana cike da aƙida. Har ma daga cikin falalan Mus'ab ɗan Umair, manzo Allah ya zaɓe shi a cikin wani al'amari mai muhimmanci, ya kasance ɗan aiki ambasada na Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, ya je ya karantar da mutanen Madina addini waɗanda suka yi imani. Manzo Allah ya zaɓe shi a wannan lokaci, ya sanya shi a cikin wannan aiki, tare da cewa a wannan lokacin akwai wanda suka fi shekaru da kuma me wanda suka fi kusanci da Annabi da wanda suka fi shi girma da komai. To amma manzo Allah ya zaɓe shi a cikin wannan al'amari muhimmi saboda imani na wannan bawan Allah radiyallahu anhu. Sannan Mus'ab ɗan Umairu ya kasance daga cikin wanda aka yaƙin ranar Uhud da shi, lokacin da aka kashe sahabi, wanda ya ɗau tuta a kashe shi, wanda ya ɗau tuta a kashe shi, har sai da ya Mus'ab ɗan Umair ya ɗauki tuta ta musulunci ya riƙe a hannunsa. Aka samu wani bawan Allah wanda ake kiransa Ibnu Umayya al-Farisi kenan ko Farisi, ya zo ya daki hannunsa, ya sare hannunsa na dama wanda tuta take jiki take riƙe da hannu. Saboda haka hannun ya faɗi ƙasa, ya tafe ta da hannun hagunsa, ya sake binsa, ya sare masa hannunsa na hagu, ya tafe ta da ƙirjinsa, ya rungume wannan mai take da suna a ita wannan tuta ɗin. Duk da hakan sai da ya je ya soke shi ya kashe shi, sai ya faɗi, tuta ta faɗi saboda sabati.
Da me duk wani addini an sara hannun, amma baya so tutar musulunci ta faɗi. Haka Mus'ab ɗan Umairu ya yi shahada a wannan lokaci. Manzo Allah ya baƙin ciki ƙwarai kuwa, ya damu da wannan abin da aka yi wannan bawan Allah. Suka same shi har lokacin da aka zo za a yi masa likafani, aka rasa ma abin da za a yi masa likafani da shi, duk gatan da yake da shi a baya. Sai aka samu wani namira, wani bargo, wani mayafi nasa wanda in aka rufe kansa sai kafarsa ta buɗe, in aka rufe kafa sai kai ya buɗe, saboda ba wadatacce ba ne. Manzo Allah ya nuna alhini da bakin ciki, aka ce Mus'ab ɗan Umair shine wai aka rasa abin da za a yi masa da kafani, duk gatan da yake da shi a rayuwa. To shi yasa a taƙaice wannan bawan Allah Mus'ab ɗan Umair za mu ɗauki darasussuka a ciki. Kasancewar rayuwar duniya dan ka kasance cikin jin daɗi, kada sa wanda ya sa ka ba addini, ko kuma me duniya ta ruɗe ka da wani yanayi da kake ciki na jin daɗi ya sa ka ba addininka. Mus'ab ɗan Umairu kun ga bawan Allah ne, har ana alfahari da cewa in ya je wajen taro a zamaninsa taron ya yi kyau, saboda yadda yake ɗan kwalliya ne, ɗan ado ne, ya yi suna a cikin mutanen Makka wajen ado da sa kaya masu kyau da jin daɗi. A cikin jin daɗi ya taso har ya zamto matashi a cikin jin daɗi. To amma daga ƙarshe